الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa iyaye mata, ina mata ku da sallama addinin musulunci a cikin wannan makaranta ta Mu'assasat Islam Jamila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta Ramadan, hijira sallallahu daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan March 2024, a cikin wannan wata mai albarka. Na fatan Allah ya sanya wata abin da za mu yi albarka, ya buɗe ƙirjinmu, ya buɗe zukatanmu, ya buɗe ƙwaƙwalenmu, domin wato amfana da wannan karatu. Na farko, to, yara an sa su shiru, za su riƙa sha su. A lallaba su, lallaba wajen wani abu, sai da saboda su riƙa ba da yadda ya kamata. A wannan makaranta ta yau shi ne zama na farko wanda muke fatan kuma ya riƙo da hannunmu ya sa shi ne Sirri lin nisa'i faqat. Sirri lin nisa'i faqat. Ba ya fita. Me ma'anar sirri lin nisa'i faqat? Sirri na mata ne kawai. Wannan littafi ne wanda ‘yar uwarku ta rubuta, wacce ake kira Daktora Ghada Muhammad Sa'id. Ita ce ta rubuta wannan littafi. Maimakon mu ɗauko littafin namiji, kamar da kuke faɗa ko da yaushe, ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne, duk da idan ana maganar addini ba a maganar wato son zuciya ko son rai, to amma dai a ko da yaushe ka alaƙanta abu zuwa ga mafi kusanci abu ne wanda yake mai kyau. Da haka na ga dacewar ya zamo karatun ‘yan uwa iyaye mata, ya zamo littafin ‘yar uwarsu za mu ɗauko domin mi bitar wato abin da ke cikin wannan littafi tare da su gaba ɗaya. Da haka muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi, ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma ba wai dan tana mace ba kawai na ga kyan littafin, a'a, littafi ne mai kyau, saboda da farko dai ko namiji ne zai rubuta abin da zai yi kenan. An fahimta? Bayan haka kuma akwai ƙarin wato sanayya da take da ita a matsayinta na ƴa mace, sanayyarta ga mata fiye da namiji. An fahimta? Akwai abin da duk ilimin namiji, duk bincikensa, duk ƙwaƙwarsa ba zai iya sani ba, saboda akwai abin da feelings ne. An fahimta? Shi kuma feelings ba za ka iya shiga jikin wani ka ji me yake ji ba. Haka ne? Da haka lallai akwai abin da sai ƴa mace ce za ta iya sani, tare da cewa shari'a ba ta yi ragin ɗaka ba wajen yin bayani na yadda rayuwa ya kamata ta kasance ta namiji da mace. Amma wannan ƙari ne kan fahimtar shari'a daidai da wanda zai ɗabbaka shari'a ɗin. Da haka wannan yana daga hikima da dalilin zaɓar wannan littafi.
Akwai na maza shi ma, Sirri Lirrijali Faqat, shi kuma Subhi Sulaiman shine ya rubuta shi. An fahimta? Da haka idan maza za su kishi, to su ma sai su ware mana rana mu saka musu wato wannan littafi na Sirri Lirrijali Faqat. Amma wannan yanzu wato karatu ne na ƴan uwa mata, kuma zai amfanar har da mazan gaba ɗaya, domin a sami ingantar rayuwa a cikin mu'amala da kuma ibada gaba ɗaya. Da haka, saboda kada mu tsawaita, za mu shiga cikin littafi kai tsaye. Muqaddima ta wannan littafi. Malama Ghada Muhammad Sa'id take cewa: Al-insanu anzalahu Allahu li'amarati al-ard. Ga wata ka'ida wacce ya kamata kowa ya saka a cikin kwakwalwarsa, kowa ya kudirce, ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya kaddaro ɗan adam ya rayu a ban ƙasa don ya raya ƙasa ɗin, don ya raya ta, ba don ya yi ɓarna a cikinta ba. Shi sa ko lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu kuma ya umarci mala'iku da su masa sujjada, ai kun ji me mala'iku suke cewa? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'ahu wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Shin Allah, yanzu zaka sanya a ban ƙasa wanda zai zo ya dammarar da ita, ya halakar da ƙasa, ya yi barna a bayan ƙasa, kuma ya zub da jini? Allah ya ce me? Na san abin da ba ku sani ba. Bi ma'ana, na sanya ɗan adam a ban ƙasa ba don haka ba. Da haka duk wannan rayuwa da kuke gani, bambancin wato gari da daji shine mutum, bambancin gida da kufai shine mutum. Da haka mutum wato a darajarsa, a jikinsa ma Allah subhanahu wataala ya sanya masa wato rayuwa wacce duk inda ya je wajen shi ma zai rayu. An fahimta? Duk inda ya je wajen shi ma zai rayu. Yanzu nan da muke ciki, shekaru 100 da suka wuce, watakila a daidai inda nake nan arini ne. An san arini ai, gidan zaki. Shekaru 100 ko 200 ko 500 ko 1000 baya, Allahu a'lam. Haka ne? Watakila runkunka ce ko kuma wato kogi ne ko abin da ya kama da wannan. Amma me yau da samuwar ɗan adam, ga rayuwa ta haɓaka, komai na tafiya daidai. An zo an yi gidaddaji na kwana, ana kwana cikin aminci da nutsuwa, ana mu'amala, an yi masallatai, an yi makarantu, an yi duk wasu abubuwa wanda rayuwa take buƙata. Waye ya yi su? Ɗan adam. A inda ba ɗan adam babu wannan ci gaban. An fahimta? Da haka ɗan adam wato bayan zuwansa duniya don bauta ga Allah, ya zo duniya ne kuma wato domin ya raya duniyar ita kanta a matsayin gada zuwa lahira. An fahimta ai? Shi ma wannan karatu ne mai muhimmanci don mu san cewa ba wai mun zo duniya ne don mu tabbata a ciki ba. A'a, duniya bata wuce gada ba wacce za ta kai mu zuwa ga lahira. Sannan duk waɗannan abubuwa na raya ƙasa, abin da malama take cewa li amaratil ard, saboda kasancewar su sababi ne, rayuwa ba ta yi ba sai da su. Dan adam ba zai iya rayuwa ba a cikin ruwa, haka ne? Dan adam ba zai iya rayuwa ba wato a wurin da ba shi da aminci. Dan adam ba zai iya rayuwa ba a kan dutse. Da haka akwai hikima ta Allah da ya halicce mu kuma ya sanya mana yadda za mu iya yin rayuwa, sannan ya buwace mana yadda za mu samar da sababban rayuwar tamu. Da haka Allah mun gode maka. Wannan ita ce ka'ida ta farko. Sai ka'ida ta biyu, annisa'u shaqa'iqur rijal. Su mata shaƙiƙai ne na maza. Wato wannan wata shimfiɗa ce mai kyau take so ta yi mana saboda abin da zai zo a nan gaba. An fahimta? Mu ba fara samun foundation na mu san dan me Allah ya halicce mu, sannan me muka zo yi duniya, sannan me ya alaƙar mu da jinsin mu, me ya alaƙar mu da wani jinsin mu. An fahimta? Jinsin ɗan adam Allah ya halicce shi guda biyu, zaujaini ithnaini, ko akwai namiji akwai mace. Haka nan kusan komai da abin da ka gani ko kika gani, akwai namijin shi akwai macensa. A dabbobi akwai haka, wato tsuntsaye akwai haka. Kai wato wani arashi, hatta na abubuwan da ake yawan ambatansu a rayuwa, Za ku ga su ma sukan zama abubba biyu, namiji da mace, namiji da mace. Yanzu idan ka ce rana, za a ce mai wata, haka ne? Kun ga suna tafiya. In ka ce shinkafa, za a ce da wake. In ka ce riga, za a ce wando. To haka abubuwan suke. To wannan a wasu abubuwan kenan daban. Ya ga kuma wato ita halittar ta Allah kai tsaye, wacce tafi kowace girma, wato ɗan adam. Ɗan adam a duka halittun Allah ya fi kowanne girma. Shi yasa yayi annabawa a ciki, wato yayi mursalai a ciki, kuma ya aiko fiyayyen talikai a cikin ƴan adam. An fahimta? Da haka Allah ya fi ɗan adam kan kowa. To sai nasa'ihun nisa, wasu nasihohi wanda ta buɗe da su a matsayin shimfiɗa ga ƴan uwa iyaye na mata. Malama ta ce, wato wannan littafi hiya isharatun hammatun nad'uha ala tariqil hidayati kay tahtadi kullu nisa'il muslimina ila tariqin nihayatuhu jannatun na'im. Wannan littafi wato wasu isharori ne, an fahimta, shawarwari ne masu muhimmancin gaske wanda muka tsaya muka tattara su, wanda wato za su kasance sanadi na shiryar da dukkanin mata musulmai zuwa hanyar da ƙarshenta samun barkaci, hanyar da ƙarshenta gidan aljanna. An fahimta? Kamar na faɗa, mu mun zo wannan duniya ne domin mu tsororci lahiranmu. Ba a zuwa lahira sai an biyo ta duniya, haka ne? Lahira fili ce, a ina ake gina ta? A duniya ake gina ta. Da haka ya za a yi mu gina wannan lahira tamu? Ya za a yi mu duk wasu ayyuka kyawawa wanda za su datar da mu a duniyar mu kuma su datar da mu a lahirar mu? Sai malama take cewa wa tabta'idu an nari samumi allati tuhliku ad-dallat almuttajihati ila at-tariq al-mu'wajji. Sannan mi ƙoƙari iyayenmu a cikin wannan littafi mi nasihohi da shawarwari wanda za su nesatar da mu zuwa ga wuta wacce take kuna. An fahimta? Wanda za su, wato nasihohin da za su nesatar da mu daga hanyoyi na bata waɗanda za su kai mu ko kuma suke bi da mu kan karkatacciyar hanya. Da haka wannan shine manufa ta wannan littafi. وقد وفقني الله في إعداد هذا الكتاب ليكون كإشارات المرور التي تضيء الطريق السليم وتمنعك عن الاتجاه الخاطئ للطريق السليم كو للطريق السقيم. يوا شيني للطريق السقيم. Tace Allah subhanahu wataala ya datar da ni, in ji wa malama Ghada Muhammad Sa'id, wajen tattare wannan littafi dan ya zamo wato kamar fitulu na titi waɗanda suke haskawa, suke haska hanya madaidaiciya, sannan ta hana mutum bin hanya wanda take ba ta daidai ba. Yanzu titi idan akwai fitila, to zaka ci tafiya lafiya lau, ko da da rami kan ka zo ka gan shi, zaka yi ƙoƙari ka rage gudu, wani zubin ka ci birki, ka kada sitiyari, ka kauce masa. Haka ne? Da aka take cewa wannan littafi tamkar fitilin titi ne. An fahimta? Wa narju min Allah subhanahu an yastafida bi hadha al-mukhtasar kullu qari. Malama ta ce mana ina roƙo daga Allah ya amfanar da wannan littafi duk wanda ya ɗauka zai karanta, duk wanda ya ɗauka zai karanta ko kuma ake karantawa, to muna raja'i, muna fata daga Allah ya amfanar da shi da wannan littafi, wa an yufida bihi al-akharin. Sannan duk wani ma wato wanda zai iya amfana da wannan littafi, Allah ka amfanar da shi. To mu muna shigarwa a cikin wannan addu'a, da ni da nake wannan karatu, da ku iyayena mata, da wato ƴan uwana da ƙannena da yayyena, dukkaninmu baki ɗaya, da hatta na wanda suke bin mu ta kafafenmu na sadarwa, Allah ya amfanar da mu da abin da za mu karanta a cikin wannan littafi, ya zama sanadin tsira gare mu duniyarmu da lahiranmu. Wa man arada al-mazid fa alayhi birruju'i ila al-kitab al-kabir wa huwa yahmilu nafs al-unwan. Malama ta ce mana duk wanda yake so ya faɗaɗa karatunsa a cikin wannan maudu'i, to zai iya komawa a cikin wato zuwa ga babban littafin da na rubuta, in ji ita malama Gada kenan. Wannan littafin da kuke gani, kun gan shi ƙarami ne ko? Haka ne? Ƙarami ne a hajjiminsa, a size ɗinsa ɗan ƙarami ne, amma a ma'ana da fa'ida da muhimmanci da amfanarwa littafi ne babba. To asalinsa wato mujalladai ne da yawa, littafi ne ɗin Ɗime amma saboda wato duba yanayin da muke ciki a wannan zamani na da yawa daga al'umma ba sa son karatu, saboda wasu ba su da nutsuwar karatun, wasu ba su da lokacin karatun, wasu ba su da ahaliyar yin karatun. Da haka maimakon ka je ka siyo ɗinɗime mai littafi ya zo shekara da shekaru, ko ki siyo ɗinɗime mai littafi ya shekara da shekaru a ɗakinki ba tare da kin karanta shafi 10 ba, sai ta ƙoƙarin ta zauna ta rairaye, ta yi abin da kira summary, an fahimta, ta taƙaita wannan littafi, ta tsamo abin da yake mafi muhimmanci daga ciki. Ta ce to wanda yake so ya faɗaɗa karatunsa a cikin dukkanin topics ɗin da za mu tattauna a cikin wato wannan littafi, zai iya koma zuwa ga asalin littafin. An fahimta. Hadana Allah wa iyyakum ila siratil mustaqim, amin. Allah ya shirye da mu, take addu'a, tace da mu da ku gaba ɗaya Allah ya shirye da mu zuwa tafarkin sa madaidaici. Ma'a tahiyyati Ghada Muhammad Sa'id. Allah saka mata da alkhairi. Fatan da nake yi, idan mun kammala wannan littafi a nan mu samu gada da yawa wanda ma suka fi gada, waɗanda su ma za su yi ƙoƙari ko da da Hausa ne su tattara wasu nasihohi ga 'yan uwa mata, musamman a wannan yanayin da ake hure musu kunne da wasu abubuwa wanda ake ganin kamar zamani ne ya zo da su kuma su ne wayewa, wanda ba haka ba ne ba. Da haka lallai a wannan lokaci ana da buƙatar wato 'yan uwa mata su shiga harka ta da'awa. Bayan su sun ɗabbaka addinin, sun yi abin da ya kamata, to kuma su tashi tsaye wajen wayar da kan 'yan uwansu mata domin su ga sun hau turba ta daidai, saboda gangunan shi ɗan suna nan ana buga su ta ko'ina, an fahimta, kuma mata suna ta rawa. Da haka wannan ƙalubale ne akan mu gaba ɗaya. Ina fatan ya zamo shekara mai zuwa ba ni zan zauna a nan ne karatu ba, ‘yar uwata mace ita ce za ta zauna ta karantar da ku. Muqaddima ta ci gaba, malama ta ce mana: inna jazwatal imani idza tawaqqadat fil qulubi anarat al basaira wa ahyat ad dama'ira wa zakkat an nufusa wa hadhabatha wa istaqamat biha al jawarih ala nahji khaliqiha, wa inda'idhin yatahawwalu al insanu ila tawdin shamikhin la tuzalzilhu ash-shahawatu al-athimatu wa la tughrihi an-nazawatu al-muharrimatu wa muharramatu ولا تعبث به المصائب مهما اشتدت ولا تعصف به النوائب مهما عظمت، ذلك لأنه آمن بالله وتوكل عليه ووثق به وتوجه إليه. Malama take ce mana wato shi garwashi na imani idan ya huru, an fahimta, to yana haska zukata, sannan yana raya wato zukata, sannan yana tsarkake rayuka, yana wanke su su fita, sannan gaɓaɓɓa kuma su tashi su aiki da ya kamata, su samu istiqama akan tafarkin da zai yarda da su a wajen mahaliccinsu. A wannan lokaci sai rai ko mutum sai zamo tamkar dutse wanda yake gingime mai duk iska ba za ta iya kaɗar da shi ba, ba za ta iya sa shi ya raurawa ba, an fahimta. Bi ma'ana sai ka zamo wato imanin ka ya zamo kamar dutse. Dutse ana cewa kafin Allah, haka ne, dutse kafin Allah. Da haka duk wani abu na san rai, idan imanin ka ya kafu a cikin rai, a cikin zuciya, to duk wani abu da zai zo maka daga shi dan ko daga san ranka ba zai iya girgiza shi ba, an fahimta. Na sha'awaice sha'awaice ne, na saban Allah ne, na duk abin da aka haramta ne, kai hatta na musiba wacce Allah yake jarrabar bayi da ita. Kai idan imaninka ya kafa a cikin rai, idan imaninki ya kafa a cikin ranki, to musiba ba za ta iya sauya ki ba, musiba ba za ta iya samun tasiri a kanki ba, na ki sami nawa ko ki sami kasala a wajen da'a ga Allah ko biyayya gare shi. Wanda ya yarda da Allah, musiba ko jarraba imani da Allah take kara masa. Saboda me? Ya san da cewa shi ya jarabce shi ba wani ba, kuma shi kaɗai yake da ikon yaye masa a lokacin da ya so. An fahimta ai. Da haka jarraba ta Allah ma takan zamo wato sababi ko kuma alama ta san Allah ga bawa. Inna Allah idza ahabba 'abdan ibtala, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Idan Allah ya so bawa sai ya jarabce shi. Ashaddu nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsalu fal amsal. Wanda suka fi kowa haɗuwa da bala'i mafi tsanani a cikin al'umma su ne annabawa, sai wanda suke ƙasa da su, sai kuma masu bin, sai masu bin su, sai masu bin su. An fahimta. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun Walaqad fatanna alladhina min qablihim fasaya'lamanna Allahu alladhina kafaru wa ya'lamu as-sadiqin. Haka ne Allah ya ce mutane za su yi tunanin idan sun ce sun yi imani ba za mu jarabce su ba. Allah ya ce ba haka ba ne ba. Muddin suka ce su mu'mine ne, to za mu rinka jarabtar su a cikin imaninsu dan mu san wane ne su, wane ne suka gaskata cikin imaninsu, su wane ne kuma ba su gaskata ba a cikin imaninsu. Muna addu'a Allah ka sa mu cikin wanda suka gaskata a cikin imani gare ka. Da haka idan Allah ya jarabce mu, mu sani cewa wannan jarraba alama ce ta sansa gare mu. An fahimta? Da yau Allah zai jarrabci bawa dan ya koma zuwa gare shi. Da ba dan jarraban nan ba, watakila da bai koma zuwa gare shi ba. Da haka duk wanda kuka yana rayuwa sakaka, duk wacce kuka ga wato ba ta da wata matsala a rayuwa kwata-kwata, to wannan yana nuna ta yi nesa da Allah. An fahimta ai? Dan me? Dan ba za ta tuna shi ballantana ta koma zuwa gare shi dan ta roƙe shi yayi mata wannan matsalar. Amma yau kana cikin wannan matsalar, kana tare da Allah, kana koma masa a koda yaushe domin ya yayi maka. Da ya yayi maka kuma ya jarabce ka da wata, kun ga ba za ka yanke ba, kana munajati ga Allah, kana ibada gare shi. Na'am. To, wannan shine muka sanya lutufi a cikin jarrabar. Ka jarrabce mu da abin da za mu iya, ka jarrabce mu da abin da za mu iya cin wannan jarrabawa din. An fahimta ai? Ya lati ya aliman bil altafi najjina mimma nakhaf. Ma'ana suna latifu kenan. Da haka malama take cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Ta kawo mana wannan aya wacce Allah yake faɗa: Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani. An fahimta? Shi yake fitar da su daga cikin dufai zuwa ga haske, shi yake fitar da su daga kwazazzaban halaka zuwa tudun mun tsira. Da haka a koda yaushe mu koma zuwa gare shi. Laqad shuwiha mawqif al-islam min al-mar'ati hatta sara ad-din 'inda al-kathirin muttahaman yahtaju ila man yudafi'u anhu, wa nahnu nabda'u bi dhikri tilka as-suwar al-mudi'ati min ikram al-islam lil-mar'ati mimma la mathila lahu 'ala al-itlaq fi ayyi dinin akhara aw shari'atin aw mujtama'in. Malama take wato addini akwai wanda Allah ke da rabauta ba, wanda a koda yaushe suke ƙoƙarin nuna ta, suke ƙoƙarin zargin addinin musulunci, suke musulunci akan cewa ana tuhumar addini a haƙƙin ƴa mace, wal iyadu billah. Suna ganin cewa wai ana buƙatar da su kare haƙƙin ƴa mace, addini ya tawaye haƙƙin ƴaƴa mata, wal iyadu billah. Sai yake cewa da haka sai take cewa malaman mu take ce mana saboda wannan guguwa ta fata da wannan gashi da yake kaɗawa suke tarawa, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kawar da duk wani shubha ke kawowa da nuna cewa addinin musulunci bai kula ya mace ba. An fahimta? Ta ce kai wallahi, ta ce ƙaru wallahi addinin musulunci ba wani addini da ya kai shi girmama ya mace, ba wani addini a duk cikin addinai ko wata shari'a ko wata al'umma ko wata kabila wacce suka tsaya suka kula da ya mace kamar addinin musulunci. An fahimta? Lallai addinin musulunci ya girmama ya mace, ba batu ake na ya daidaita ta da ɗa namiji ba, bar dai ya fifita ta. المرأة في الإسلام هي تلك المخلوقة التي أكرمها الله بهذا الدين وحفظها بهذه الرسالة وشرفها بهذه الشريعة الغراء، إنها في أعلى مقامات التكريم أما كانت أو بنتا أو زوجة أو امرأة من سائر أفراد المجتمع، فهي إن كانت أما فقد قرن الله حقها بحقه فقال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ku ji wannan magana da kyau. Malama Ghada ta ce Shi addinin Musulunci wato ya girmama mace fiye da komai, ya girmama ta fiye da kowa. Saboda me? Wato ya sanya ta zamo kuttun asirinsa, sannan ya girmama ta da hukunce-hukunce na cikin shari'arta ko na cikin shari'arsa shi addinin, ya sanya ta a mafi wato tsololuwar makami na girmamawa. Ita mace ‘yar gata ce a duk yanayin da take ciki. Idan tana da ƙarancin shekaru, ‘ya kenan, Allah ya girmama ta, addini ya girmama ta a kasancewar ta ‘ya, ya fifita ta kan sauran ‘ya'ya maza. Da haka kulawar da ake buƙata ga iyaye su yi wa ‘ya mace fiye yake da kulawar da ake buƙata su yi wa ɗa namiji. An fahimta? Da haka a tana matsayin ‘ya sarauniya ce. Lokacin da aka aurar da ita ta tafi gidan wani, shi ma addinin Musulunci bai ba da kafa ko da guda ɗaya ba ta wulaƙantar ta. Addini ya girmama ta, ya sanya ta sarauniya a gidan mijinta. Sannan lokacin da ta haifi ‘ya'ya, addinin Musulunci bai yadda ‘ya ta wulaƙanta babarta ba ko ɗa ya wulaƙanta babansa ba. Don haka ya girmama ta da lazimtawa duk wasu wanda ta haifa biyayya gare ta. An fahimta? Fiye da yadda ya lazimta wa ‘ya'ya maza biyayya ga iyayensu. Da haka uwa ce aka ce a bi ta har sau uku. Ina kyautata ta kawo wannan hadisi sau uku sannan a ce da addinin Musulunci ya sanya mace ta zama sarauniya a tana gidansu a matsayinta na ‘ya, a tana gidanta a matsayinta na mata, a tana uwa a matsayinta na wato na uwa. An fahimta? Da haka Allah subhanahu wataala yake cewa alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Duk girman wannan al'amari, girmama iyaye ya kai Allah ya raba shi da biyayya gare shi, da ibada gare shi. Ibadan nan da ya ce dan ta ya halicce mu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To yadda yayi maganar ibada, haka ya zo bayan maganar ibada kai tsaye a wannan aya sai ya biyanta da biyayya ga iyaye. Wannan yana nuna me? Girman biyayya ga iyaye. Saboda me? Allah ya kawo bautarsa a nan ba farko. Qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya hukunta cewa kar ku bauta wa wani sai shi, shi kadai. Shine a nan ba farko. Menene a nan ba ta biyu? Wa bil walidaini ihsana. Ku kyautata wa iyayenku. Wannan ya nuna mana cewa lallai addinin Musulunci ya fifita iyaye sama da komai. Dan gashi Allah yana biyanta biyayya ga iyaye a namba ta biyu bayan zuwan ibada gare shi a namba ta farko. Wa ayyu takrimin a'zamu min an yaqrina Allahu haqqaha bi haqqihi. Wata girmamawa ce ta kai Allah ya haɗa haƙƙinsa da haƙƙin uwa a tare a waje ɗaya? Akwai girmamawa da ta kai wannan? Babu. Waja'alaha al-Mustafa haqqan nasi bi husni suhbati wa isda'il ma'ruf. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma a cikin hadisi sai ya sanya mace ta zamo wato mafi cancanta a wajen wato kyautata mu'amala da kyautata tarayya da yin duk wani abu wanda ya dace fiye da kowa, fiye da komai. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi ya zo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, qala jaa rajulun fa qala ya Rasulullahi, man ahaqqu an-nasi bi husni suhbati ko bi husni sahabati? Fa qala, ko qala ummuka, thumma qala man? Qala ya qala ummuka, thumma qala man? Qala ummuka, thumma qala man? Qala abuk. An fahimta? Wani sahabi ji Abu Hurairah ya zo ga Annabi sallallahu
A matsayin wacce ya kamata, a matsayin wacce ya kamata a yi wa biyayya, sai dai ambata har sau uku, sannan ya biyanta da mahaifi. وقد تتشوق النفس إلى الجهاد وتشرئب إلى منازل الشهداء وتخف إلى موقع النزال لكي تصرع في ميادين الكرامة أو تبقى في حياة السعداء، ولكن حق الأبوين في البقاء معهما والإحسان إليهما مقدم على ذلك كله ما لم يتعين الجهاد. To ku duba ku ga wani girma na biyayya ga iyaye. Wato malama take ce mana rai za ta iya son jihadi, Mutum ya ji cewa wato bari ya tafi ya je ya jihadi cikin ɗaukaka kalmar Allah, wanda kun sani ibada ce mafi girman gaske. Sannan wato ya yi begen rai za ta iya son ta yi shahada ma a fagen daga. An fahimta? Saboda me? Saboda ladan da Allah ya tanada ga wani shahidi, kai tsaye aljanna zai tafi. An fahimta? To amma ku sani cewa haƙƙin iyaye yana gaba da hatta na jihadi cikin ɗaukar kalmar Allah. Biyayya ga iyaye yana gaba da, yana wato gaba da tafiya ɗaukar kalmar Allah. Jihadi kenan ko? Yana gaba da wannan. Kun ga ai girman iyaye ya kai ya kawo. Haka ne? Sai ki kawo mana hadisi wanda aka ruwaito daga Abu Dawud, take kawo mana hadisi, take cewa faqad rawa Abu Dawud wa ghayruhu min hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As qala jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ji'tu ubayi'uka ala al-hijrati wa taraktu abawayya yabkiyani faqala irji' ilayhima fa adhikhuma kama abkaytahuma. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, na zo ne maka mubaya akan hijira, bi ma'ana hijira daga Makka zuwa Madina. Na baro dangina, na baro iyayena, na taho dan na raka ka na tafi tare da kai a cikin wannan hijira, amma na bar mahaifana suna kuka saboda raɗaɗin rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take ce, yi maza maza ka koma ka je ka faranta musu, ka sa su yi dariya kamar da ka sa su kai kuka. Ku duba wannan girman wato iyaye wanda wannan hadisi ke fito mana shi. Hijira ce zai yi cikin ɗaukar kalmar Allah, to amma saboda suna raɗaɗin rabuwa da shi, ransu ba tana so ba, ya zamo suna kuka, ya tafi ya ba su. Annabi ya ce, yi maza ka koma, yadda ka sa suka yi kuka, ka sa su yi dariya, saboda mai girman su. An fahimta? Wa anhu radiyallahu anhu qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam: rida rabbi fi rida alwalidi wa sakhatu rabbi fi sakhati alwalidi. Wata riwaya, rida rabbi fi rida alwalidaini wa sakhatu rabbi fi sakhati alwalidaini. Yadda Allah tana cikin yardar iyaye, tana cikin yardar uwa, tana cikin yardar uba. Haka nan fushin Allah yana cikin fushinsu. Wannan hadisi ne mai haɗarin gaske, hadisi ne mai girman gaske wanda ya kamata kowannen mai shiga taitayinsa. Yarda Allah tana cikin yarda iyaye, bi ma'ana wanda yake so Allah ya yarda da shi, ya tabbatar iyayensa sun yarda da shi. Samun certificate na yarda Allah ga bawa shine yardar iyayensa gare shi. Duk wani wanda ya san cewa iyayensa ba su yarda da shi ba, wannan kuma yadda ma'ana ce mai faɗi. Da farko dai, yadda ta amana akan cewa wato ɗansu ne, kuma yana yi musu biyayya a cikin dukkanin umarninsu, muddin ba su ce ya saba wa Allah. An fahimta? Muddin ba su ce ya saba wa Allah. Eh, sannan yana taimakon su, sannan yana jin kansu, yana girmama su, yana musu ladabi da biyayya. Wannan shi ke janyo yadda Allah, shi ne sababi wajen samun yadda Allah. Wanda baya haka, to ya tabbatar wa kansa cewa ya yi nisa ga barin yadda Allah. Wanda zai saka iyayensa.